Wani abu guda da ya burge ni game da ƙasar Benin, musamman shi birnin Kwatano ɗin, shine yadda na ga duka 'yan acaɓa su, ma'ana masu babura, za a gansu kowanne da sanye da ɗorowar riga da lamba. Ba wanda za a gani babu wannan ɗorowar rigai, wanda yana nuna suna da tsari kenan saboda magana tsaro. Baya ga haka kuma dukkaninsu za ka same su suna sanye da hular kwano ta kariya, wadda kai ma kanka in za ka hau dole sai ka sa wannan hular kwana. Dan akwai wani shi abokina wanda shi ne dama muke ta waya da shi, wanda zai taimaka min tunda ni ban san ƙasar ba, ya zagaya da ni. To shi babur ɗin shi ne nashi na kanshi, so hula kwanon shi guda ɗaya, so babu yanda za a iya ɗauke ni mu hau bisa babur ɗin shi. Sai zama da cewa dole sai da muka ƙara samu wani ɗan acaɓa ɗin wanda shi yana da hula kwano, na sa wannan hula kwano ɗin. So gaskiya wannan abun na yanda suke girmama batun doka ɗin, saboda tafiya a ce bisa mashin sai ka sa hula kwano wadda za ta baka kariya, kuma shi ma wanda aka ɗauko ɗin ya sa, kuma ana bin dokar lahiya lau, to yana nuna cewa 'yan ƙasa suna bin doka. A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Kwamar Bishir Dauda Sabon Unguwa Katsina. A dalilin da ya sa na yi wannan ziyara zuwa ƙasashen Afirka guda 10, kuma na yi su ne bisa mota. Na farko dai saboda taya ƙungiyar ECOWAS cika ta shekara 50, la'akari da cewa ko mutum ya cika shekara 50 ya cancanci a taya shi murna, bare ƙungiya wadda ta haɗa ƙasashe 15, akwai renon Faransa, akwai renon Ingilishi, sannan kuma akwai renon ƙasar Portugal. Saboda haka daɗewa da ta shi kan shi wani abu ne, to ba kuma ma batun daɗewa ba, sai kuma la'akari da irin gudunmu da ta ba da da tasirin ta wurin assasa a manufofin da ya sa aka kafa ta. Misali, mu ɗauki batun tattalin arziki, wanda ƙungiyar cikin shekara 50 ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin cewa an samu bunƙasar tattalin arziki a ƙasashen Afirka ta Yamma. Abin da ya sa na ce an samu bunƙasar tattalin arziki a ƙasashen Afirka ta Yamma, na farko shine ƙungiyar tana da tsari wanda ya cire abin da ake cewa biza tsakanin mutane waɗanda suke cikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Mutum zai iya zuwa kowace ƙasa ya kasuwanci, ya nemi ilimi, yawon buɗe ido da sauran, ko cirani ma zai iya zuwa. Kowa ya san cewa a rashin biza yakan sa mutane, yakan ƙara mutane wannan azamin. Misalin akwai biza, sakamakon wannan biza ɗin wasu ƙila ma za su iya neman biza a hana su. Mun ga mutane da yawa sun nemi biza zuwa wasu ƙasashe an hana su, ciki har da abin da ya faru kwanan nan a Najeriya lokacin da shugaban sojoji na Najeriya ya nemi zuwa Canada, kuma tahiyar ma tahiya ce ta hukuma, tun da wasanni ne na sojoji waɗanda suka ji raunuka a filin daga zai je, amma ƙasar Canada ta hana shi wannan biza ɗin. E gaskiya wannan ta yadda ma na riga ina da ƙudurin yin ta, kuma ina da sha'awa in yi ta. Saboda haka kusan na mutane yan uwa da abokan arziki da ni kaina ne muka haɗa muka samu muka yi wannan tahi.
Daga wace ƙasa ka fara?
Na fara daga ƙasar Jamhuriyar Benin kenan, kuma na fara ne daga ranar 1 ga wata na bar Lagos, Najeriya, na shiga Kwatano, wadda ita ce cibiyar kasuwancin Jamhuriyar Benin. Daga Benin, baccin na shiga Benin, na wuce ƙasar Togo. Da na farko dai gaskiya ƙasar Benin ta burge ni, musamman Kwatano ɗin, tsaftar garin da kuma titunan da na gani yadda aka gyara su. Kasance in ka ɗauki Benin ka kwatanta da wasu ƙasashe a ƙasashen Afirka, ba za ka ce Benin tana da tsari irin wannan ba. So tituna za a gansu masu kyau. Sannan kuma wani abin da ya ban mamaki shine haɗin yawon buɗe ido na gani a ƙasar Benin, wanda na je akwai wani wuri ake ce ma Amazon Square. Wani wuri ne da aka gina wani mutum mutumi na wata mace, wadda macen tana nuna matan daular ƙasar Dahomey, wa'anda sojoji ne wa'anda suka yaƙi suka kori 'yan mulkin mallaka. To wannan wurin yanzu yana cikin wuraren da yake jawo ma ita ƙasar Benin Turawa. Mutum daga Ingila, daga Canada zai kashe kuɗin shi ya hau jirgi ya zo sauka Benin, ya kama hotel, ya biya kuɗin taxi, abubuwa, Benin ta samu kuɗin shiga. Wannan abin gaskiya burge ni ƙwarai da gaske. Baya ga wannan, wani abu guda da ya burge ni game da ƙasar Benin, musamman shi birnin Kwatano ɗin, shine yadda na ga duka 'yan acaɓa su, ma'ana masu babura, za a gansu kowanne da sanye da ɗorowar riga da lamba. Ba wanda za a gani babu wannan ɗorowar rigai, wanda yana nuna suna da tsari kenan saboda magana tsaro. Baya ga haka kuma dukkaninsu zaka same su suna sanye da hular kwano ta kariya, wadda kai ma kanka in zaka hau dole sai ka sa wannan hular kwana. Dan akwai wani shi abokina wanda shine dama muke ta waya da shi, wanda zai taimaka min tunda ni ban san ƙasar ba, ya zagaya da ni. To shi babur ɗin shi ne nashi na kanshi.
To hula kwanon shi guda ɗaya, so babu yadda za a iya ɗauke ni mu hau bisa babur ɗin shi, sai zama da cewa dole sai da muka ƙara samu wani ɗan acaɓa ɗin wanda shi yana da hula kwano, na sa wannan hula kwano ɗin. So gaskiya wannan abun na yadda suke girmama batun doka ɗin, saboda tafiya a ce bisa mashin he ka sa hula kwano wadda za ta baka kariya, kuma shi ma wanda aka ɗauko ɗin ya sa, kuma ana bin dokar lahiya lau, to yana nuna cewa 'yan ƙasa suna bin doka. So kusan zai iya cewa tun da na je kwana na ɗaya, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankali. Kuma na je unguwar Hausawa Zango, shi ma da je unguwar Hausawa Zango ne mamaki da na ganta, saboda ba za ka iya bambance cewa nan zango ba ce, unguwar baƙi ce, nan ba unguwar baƙi ba ce ba. Dan in ka je zango za ka ga wuri ne da hanyoyi duka a maskwalta, ko mutane da masallaci da komai, za ga mutane suna ta hada-hadar su, ba za ka iya gane ma cewa nan unguwar Hausa ba ce, sai in ka je kun fara magana da Hausa sannan za ka iya gane cewa nan unguwar Hausa ce. To.